Security measures, wasu hanyoyi ne mutum zai bi don ya kare kanshi daga waɗancan abubuwan guda biyar ɗin can? Wasu abubuwa za ka yi don ka kare kanka? Farko akwai technical control. Wannan technical control measures ne da ake amfani da su domin a tsara system da data daga duk wani cyber security ta hanyar amfani da technical solution. Za ka yi amfani da technical know-how, irin abin da ake cewa ba kawai na san abu a ilmance ba ne, na san shi a aikace, na san shi a aikace, na san shi a aikace. Abu na farko shine firewalls. Wannan firewalls ɗin nan software ne da devices. Akwai device da ake kira suna firewall device ne, akwai kuma software da ake ce mai firewall. Muna kiran suna katangar wuta, wato wuta ce aka balbala ta akan katanga, aka ce to kowa sai ya ratsa ta jikin wannan katangar ya wuce. Ko ƙofa ce haka aka zubo fetur na zuba a kanta, kuma an kunna wuta da gas a kanta, ta jikin ƙofa ake so ka wuce. To shine abin da ake ce ma firewall. Shi firewall ko ne ya zama akwai device kamar yadda ka san router, kamar yadda ka san projector ɗin nan, waɗansu ya kai girma, wasu ƙanana, wasu manya, da za a jona network a jikinsu, da duk abin da zai shiga cikin kwamfuta ɗin mutum ko zai fita daga cikin kwamfuta ɗin mutum ta hanyar intanet sai ya bi ta wannan. To za ka duk wata ƙazanta zai ƙona ta, ba zai bar ƙazanta daga cikin kwamfutar ka ta fita ba ta shiga duniya, ba zai bar ƙazantar duniya ta shigo cikin kwamfutar ka ba. Wannan katangar sai ta ƙona komai. Shi ne aka ce incoming and outgoing network traffic based on predetermined security rules. Saboda haka wannan wani tsari ne yake tsakanin trusted internal network and untrusted external ones, blocking malicious traffic. Dama aikin da firewall yake kenan. Shi firewall yana kallon menene yake shigowa cikin kwamfuta ɗinka ta intanet, menene yake fita da wannan ɗinka. To akwai malicious attack. Malicious attack, bari ba ku misali da zan buɗe Hotmail ɗina a yau. In buɗe muku Hotmail ɗina, za ku iya ganin ana attempting ɗin shiga Hotmail ɗina kamar so 30 ko 40 ko 50 a duk rana. Me yasa? Saboda a shi ne nake amfani da harkar siye da siyarwa, harkar siye da siyarwa ita da nake amfani ita ta wannan kamfanin nan da ya fi kowanne kyau a intanet, wannan da ake siye da siyarwa ɗin nan. A ba kamfani ba, payment gateway ne wanda ba kowa ke samun shi ba na Adam. A ina wane shi na farko farko ne su ban salis Paystack. Ai na yan Najeriya ne, na waje ne. Ga suna a kaina nan gurin amma ya ɓace. PayPal, Allah maka albarka, PayPal. Saboda shi ne ke attaching din PayPal ɗina. Saboda haka kullum ana ƙoƙari a yi attacking ɗin shi. Idan system ɗinka akwai virus, aka yi rashin sa'a ka je ka yi download ɗin wani software da akwai virus, wanda shi wannan virus ɗin idan ya shiga cikin kwamfuta zai fita kuma ya je ya shiga cikin wata kwamfuta ko email ɗinka. Misali kana da email, zai shiga cikin email ɗinka, zai kwashi data na mutane, address ɗin mutane zai tura ma wani abu. To idan akwai firewall, firewall ɗin sai ya hana wannan abin shiga ko ya hana shi fita. So haka abu na farko da ake buƙatar measures ɗinka, technical control ɗinka da ake buƙatar na farko shine firewall ɗinka yana aiki. Bari in baku misali, duk mutumin da zai install ɗin Office akan kwamfuta ɗin shi, Microsoft Word, Excel, Access, PowerPoint, ko irin su Corel Draw, ko irin su Adobe da sauransu, zai je internet ne ya biya kuɗi a bashi, zai yi download lafiya lau, ya zai sa security lafiya lau. To amma yanzu ko Corel Draw za ka siya Karanci za ka biya CorelDRAW da ake da shi 2025 ɗin nan, na kuɗin shi kamar miliyan 1 ne da wani abu a kuɗin Najeriya. Saboda haka babu yadda za a yi wani ɗan Najeriya aka yi cire naira miliyan 1 da wani abu ya je siya wani abu, bayan ya zo zai yi aikin za a bashi 5,000 ne, 3,000, 4,000. So haka sai ya ce bari ya je downloading ɗin shi, sai ya je ya nemo crack ɗin shi. To daga cikin sharaɗin da aka dinga jin ana cewa ai amfani da wannan crack ɗin, crack ɗinka ba zai yi ba sai ka cire internet na farko. Me yasa? Ya kamata ka tambaye kanka. Abu na biyu, za a gaya maka sai ka je ka yi disabling ɗin firewall ɗinka. Na uku, za a ce ka je ka cire antivirus ɗinka, stopping antivirus ɗinka. Kai ka san me ake gaya maka? Abin da ake nufi, ka ɓalla garkuwar jikin system ɗinka. Na farko, wannan software ɗin da ya zo an goyo shi tare da wani attack, so haka zai iya sata information. Idan firewall in internet ɗinka na kunne, wannan software ɗin direct zai je communicating da kamfanin CorelDRAW, sai su blocking ɗin wannan software ɗin, ba za ka iya yin rijista ɗin shi akan kwamfuta ɗinka ba. To ka yi blocking, ka raba kanka da internet. Abu na biyu, wannan software ɗin in ya tashi, antivirus ɗin kwamfuta ɗinka yana da ilimin cewa idan an ga DLL file kaza ko an ga abu kaza iri kaza, a cikin wannan akwai virus, yana da kaza iri kaza, akwai trojan a kan shi ko akwai abu kaza iri kaza a kan shi, kar a bar shi ya aiki. Ha, so haka antivirus ɗinka yana ganin, sai attacking ɗin wani abu, sai whoop ya cire shi, sai ya kai shi ma ɗakin da ake ajiyar barayi barayi a ciki. Akwai ɗakin da ake ce mai ɗakin quarantine, sai ya je ajiye shi a cikin ɗakin. Shi yana cikin kwamfutar ka, amma an ji an sa mai abu, an sa mai kwado, an rufe shi, ba zai iya yin komai ba. Software ko ba zai iya install ba sai da wannan file ɗin. Sai firewall, ita kuma namun katangar wuta ce, tana ganin wannan abun sai ta hana software ɗin gaba ɗaya mai tashi. To duk sai ka kashe waɗannan abubuwan, ka kulle ƙofa da barawo. To sai kuma ka zo ka tattashi komai, software ɗinka yanzu zai ta aiki lafiya lau, amma ya fita ya je attack ɗin da ake so a waje, in dai akwai firewall, ka yi configuring ɗin firewall ɗinka mai kyau, shikenan. Kowace kwamfuta tana zuwa da firewall, kowace kwamfuta. Amma firewall ɗin da yake zuwa tare da antivirus yana da bala'in ƙarfi. Sai dai antivirus ɗin da yake cikin Windows 11 da kuma update ɗin da ake yi, mutum baya buƙatar antivirus sosai akan kwamfuta ɗin shi. In dai kana update ɗin Windows ɗinka kuma kana update ɗin antivirus ɗin da yake zuwa tare da kwamfuta ɗinka, insha Allah kwamfuta ɗinka zai wahala a attacking ɗinta. Abu na biyu daga cikin technical know-how da ake so ɗalibin kwamfuta ya sani, bayan ya san technical control muke magana yanzu ko, ɗalibi ya sani cewa bayan ya iya sama network ɗin shi firewall, ko kuma a cikin kwamfuta ɗinka akwai firewall, to ya zama kuma kana da antivirus. Tunda mun yi magana a cikin threats ɗin can da ake da shi akwai malware, ko daga cikin cyber threats ɗin can akwai malware, to dole ya zama kuma kwamfutar ɗinka akwai antivirus. Antivirus program ne da aka yi design ɗin shi domin ya detecting, ya preventing, ya removing ɗin malware. Shi an yi shi ne don ya ce waɗannan abubuwan, misali viruses da worm da irin su trojans da irin su denial of service attack da waye waye da sauransu duka, irin su ransomware, irin su adware, irin su waye. Antivirus an yi shi domin ya protecting din wannan abu. Shi yasa antivirus muna da kala biyu. Muna da antivirus da ake ce mai antivirus, normal antivirus. Muna da kuma abin da ake ce mai internet security. Shi yasa idan ana sai da antivirus $30, internet security zaka iya samun shi ya kai $60, domin shi antivirus kawai yana kallon viruses ne da abin da ya shafi dangoga din su ya maganin su. Internet security kuma yana kallon viruses din da kuma duk wani threat da ake da shi na cyber security, zai maka maganin shi. So haka a yanzu a matsayin ku na ɗalibai da kuke karatun, da kuke wannan karatun, wanne ne in mutum ya zo ya tambaye ka shawara yana son zai sa a kwamfuta ɗin shi, wani za ka ba shi shawara? Internet security. Ba za ka ba shi shawara haka ba, za ka duba wato halin shi. Misali, Malam Adamu, mutum ya zo ya maka, "Da Allah ina son ka samu antivirus a kwamfuta nan," sai ka tambaye shi ka ce, "Ya kana harka internet?"
Sha ina yi mana sosai mana. Me kake? Sha ina siye, ina zuwa irin su Jumia, irin su Konga, ina shiga irin su AliExpress, Alibaba, Opay da sauransu, ina yin harka internet. Ce ko kana irin wannan abu? Ce to a ba antivirus kake buƙata ba. Me yasa? Me dalili, mala Adamu? A abin da ya dalili shine zaka ce mai saboda in ce maka me dalili, shi saboda kana harka internet, zaka kana bukatan ka samu hanyar zaka tsara kanka daga dukkan wani cyber threat. Sai shi maka a'a, mu ba na yin komai, kawai downloading, mutane suna zuwa, ina da shago ne, ina sa mutane wa'azin Kanawa a cikin shi da harkar fina-finai da sauransu a ciki. Ba ka shiga internet, ba ka kuma antivirus ɗin kake buƙata. Wannan shine dalilin da zaka ji mutum ya zo gurin ka, zaka ji mun ce mai a kai kana buƙatar antivirus, kai kana buƙatar internet security, saboda a zaka kalli da menene mutum ya shigo. Sai
Kenan internet security yana aiki da browser ne kawai?
Yana aiki da duka ne. Akwai antivirus a cikin shi, kuma yana aiki da komai da komai, dukkan wani abu. Shi yasa a cikin shi za ka tara akwai su firewall a cikin shi, za ga akwai antivirus din a cikin shi, za ga yana da makamai, yana da tools da yawa da yake amfani da su. Akwai abin da ake cewa intrusion detection da prevention system, IDPS. Wannan tool ne da ake amfani da shi domin a yi monitoring network da kuma system activity for malicious activities. Me yake faruwa in an zo ana maganar harkar network? Misali, CBN din Nigeria, bankunan Nigeria suna amfani da misali mainframe computers, suna amfani da servers. Misali, let's say mu baka misali, a ce a samu wani banki guda ɗaya, babban banki a Nigeria da yake da branch guda 100. Kenan dole a kowane branch karanci misali a ce akwai kwamfuta guda biyar. Kaga kenan ana sa ran kwamfuta 500. To kowane office da yake da kwamfuta guda biyar ɗin nan, akwai kwamfuta guda ɗaya kuma mai zaman kanta wata ke da connection da waɗannan kwamfutoci guda biyar ɗin nan. Sannan wannan kwamfuta ɗin da take da connection da kwamfutoci guda biyar ɗin nan, guda 100 ɗin nan, za a samu wata katuwar kwamfuta tana da connection da su. To wannan ai akwai hanyar connectivity din. Hanyar connectivity kuma hanyoyi ne guda huɗu zuwa guda biyar da ake da su. Zan iya faɗan waɗansu a ciki. Misali, akwai abin da muke ce ma broadcast radio. Muna da misali physical connection wanda ake amfani da coaxial da twisted pair cables da abin da ya shafi misali kaman gashi na suna wanda ake binne a ƙarƙashin ƙasa ɗin nan, fiber optics. Muna da su, muna da broadcast radio, muna da abin da ya shafi abin da muke ce ma microwaves da dai makamantansu. To duk hanyar da waɗannan abubuwan suke iya bi, da physical da kuma wireless da suke iya bi, to dole ana buƙatan wani system da za a yi shi da zai iya detecting ɗin activities ɗin da waɗannan abubuwan suke. Misali, ko da akwai firewall, akwai software akan wannan kwamfuta ɗin, za a iya samun wani shi kuma ya yi tapping ɗin network ɗin nan, ya yi ƙoƙarin shiga ɗaya daga cikin kwamfutocin nan guda 100 da suke aikawa da saƙo zuwa ga babbar network ɗin kwamfuta ɗin da ake cire wa mutane kuɗi, da ake ba da mutane kuɗi. To wannan IDPS ɗin nan techniques ne da ake da shi wanda za a iya ganowa cewa wannan system ɗin ba ta da alaƙa da system ɗin. Za ka bari mu blocking ɗinta. Zai iya yiwa a yadda kuka tsara tafiyar network ɗinku duka da blue ne, sai wa green ya shigo, shi ko bai san blue ba ne. To da sai a gane, ko a ga waɗansu numbers da ba a saba ganin su ba, network ɗin yana detecting ɗinsu, sai a yi Blocking din shi. To wannan ilimin intrusion detection prevention system shine physical technical know-how da mutumin da yake karantar cyber security yake da bukatan ya sani, ba don saboda komai ba, domin saboda ya yi maganin potential threats da su shigo, a yi detecting, a yi alerting ɗin administrators cewa ga wani abu yana shigowa da ba mai da shi ba, ko ka gane shi. Ko kuma intrusion prevention system take proactive measures like blocking traffic and stop detecting threats. Shi wannan na farko, IDS ɗin nan, shi abin da yake yi, yana ƙoƙarin detecting ɗin, ya alerting ɗin administrator cewa ga wani fa abu da ba a san da shi ba. Shi kuma intrusion prevention system, shi kuma yana baka measures din da ake blocking din traffic. Bari baka misali. Wani zai iya rubuta wani code, malicious software ɗin nan dai da wannan ake maganar nan, virus ɗin nan, zai rubuta ai attacking din system din wani. Misali, kamar yanzu sai misali mu gano IP address, misali kamar na waɗansu azzaluman mutane da suke ta cutar mutane ko suke ta wani abu. Sai zama ba za mu iya ƙwace control din system din ba, ba za mu iya ƙwace control din system ba, ba za mu iya buɗe, in suna da misali CCTV camera, ba za mu iya buɗe shi ba, amma sai za mu iya attacking din network ɗinsu. To za mu iya rubuta code ɗin da za mu ce duk second ɗaya ka yi attacking ɗin su 100 million, duk second ɗaya ka yi requesting ɗin wannan IP address ɗin su 1 million. Saboda haka lafiya lau sai su ga system ɗinsu ya kasa motsi, ya kasa motsi. To akwai wannan ilimin. To kai da kake karantar cyber security, kake bukatan technical know-how ne za ka yi preventing din system ɗinka, network ɗinka ko software ɗinka, in za ka shigo cikin wannan harkar, to dole ka san da ka dinga blocking ɗin traffic. An buɗe JAMB, ana sa ran a ranar farko da aka ce an buɗe JAMB za a sami ɗalibai kan misali 500,000 su requesting za su shiga cikin site ɗin nan. Misali, sai a ga ɗalibai miliyan 200 suna shiga. Wannan hankali ne? Duka an Najeriya za su rijista kenan. Akwai waɗansu mutane da suka zauna suna jira kawai a buɗe portal ɗin su fara attacking ɗin shi. To kai a matsayinka na wanda kake da wannan ilimin, sai ka gano ina IP address ɗin yake, kai blocking ɗin shi. Eh, address ɗin sai kai blocking ɗin shi domin kai blocking ɗin wannan abu. Ko kuma ka daina ganin wani abu na shigowa ta cikin kwamfuta ɗinka da baka yi da shi ba, sai kai blocking ɗin shi. Shi yasa mafi yawan systems ɗin da ake aiki da su, ko da yanzu zaka je banki a baka password na komai na banki, ka ɗauko ma misali in zaka amfani da local area network ɗinsu ne, ka jona a jikin ethernet ɗinka, ka jona a jikin shi ne za ka yi browsing, ba zai taɓa yi ba. Domin dole sai an gaya ma asalin kwamfuta ɗin cewa akwai kwamfuta kaza mai MAC number kaza da IP address kaza, ki bata kaza, ki bata kaza, kuma abu kaza kawai ake so, browser ma wacce kawai ake so ki bata dama, in browser iri kaza ce kar ki bata dama. Wannan shi wannan ok. Daga ciki, bayan abin da ake so ka buƙata na maganar sanin malware a cikin technical, ake bukatan kuma ka san mene? Antivirus. Sannan ka san mene? IDPS ko ka san shi. To akwai kuma administrative control ɗin nan. Shi administrative control process ne da kuma policies da aka yi design da managing din security cyber risk, kuma ensuring organization workflow da zai producing align with security objectives. Hanya ce da kake amfani da ita don kai measure din duk wani irin security risk, kai ensuring din hanyar da information ke tafiya lafiya lau, kamar yadda banki Za su ɗauko kuɗi daga CBN su kawo shi branch ɗinsu. Kana ganin motar nan da ake saka kuɗin nan, don ta yi faci a unguwarku, za ku iya ɓallata ku cire wani abu a cikin? Ba za ku iya ɓallata ba. Mukullin da ake buɗe can gurin da wanda ake buɗewa a can gurin daban-daban yake. Can da aka buɗe, sai an je can gurin za a faɗi irin abin da aka amfani da shi aka kulle, tukunnan za su gaya musu. Wanda suke cikin motar ba su da halin da su wannan. Sannan ga motar sojoji gaba, ga motar sojoji baya, ga bindiga harbo jirgin sama. Kai ɗan ƙaramin ka da yar gwafarka za ka iya za ka tara wannan abu? To abin da ake nufi da administrative control san wannan security policies, san security policies. These are formal guidelines that define acceptable use, access control and protection mechanism for organization and data. Misali, include data classification policies, password policies and incident handling protocols. Duk waɗannan waɗansu hanyoyi ne da mutum zai san su a matsayin shi na administrator, ya san waɗannan policies ɗin nan da ake da su na shige da fice, ya san hanyoyin da zai iya handling ɗin protocols, internet protocols da ake da su. Sannan password policies, ya san harkar password, yadda za a iya ƙirƙirar manya-manyan password masu ƙarfi da sauransu. Daga cikin abin da ake so shine training and awareness na program. Yana da kyau in mutum yana da ma'aikata ko ɗalibai, ya ba su training akan abin da ya shafi, ya dinga musu training da musu program ɗin bita za su dinga fahimtar abin da ya shafi cyber security. Wannan dalili shi da educated ɗin ma'aikata da stakeholders matsalar internet security, da yadda za su iya protecting ɗin shi, da yadda za su iya recognizing ɗin attack, irin misali kamar phishing da social engineering. A dinga ba su regular training da za su iya kiyaye human error, don wannan shine matsalar human error. Ya za ka iya gane abu kaza, kar ka je ka fada cikin an maka, me ake cewa, shigo shigo ba zurfi, ka fada cikin shi. Abu na biyu, security measures. Security measures, wancan duk mun yi magana akan wannan. Akwai incident response plan, structure approach to identify, mitigate and recover from cyber security incidents. Misali, kamar misali, ya za a ka iya responding idan wani abu ya faru. To wannan waɗansu hanyoyin da mutum zai iya ganowa, tsarewa da kuma ya recovering ɗin security ɗin da aka riga aka ko aka misali kamar attacking ɗin shi, ko kuma wani abin da yake ƙoƙarin yin faruwa. Misali daga ciki shine misali kamar mutum ya identify ɗin shi wannan threats ɗin, yanda ya zo, yanda zai iya cire shi, yanda zai iya dawo da wannan abun domin ya minimizing ɗin damages da kuma downtime kai. Me ake nufi a nan gurin? Ok, a matsayinka na security expert, kai security expert ne, ka zo already an riga an yi attacking din site, ko an yi attacking din system ɗinka, ko an riga an fasa network ɗinka. To wace hanya za ka bi domin ka rage karsashin wannan abin? Abin da ya riga ya zo ya faru, abin ya riga ya faru. To wace hanya za ka bi domin ka dawo da abin? Already an riga an yi deleting ɗin kayan cikin system ɗin. To ya za ka dawo da shi? Ya kamata kana da wannan ilimin. Kaɗan daga cikin ilimin shine yin backup. Duk wani babban organization zai maka, akwai organization zai maka backup duk bayan awa ɗaya, duk bayan awa ɗaya. Akwai bankin da duk bayan awa ɗaya suke. Wannan sa nake bada misali da banki ne anan, saboda shine asalin inda mu anan Afirka ko Najeriya muke da wani abin da hankalin muke tashi. Amma misali da gidajen jaridunmu da muke da su, gidajen tibukan mu, gidajen rediyon mu da muke da su, da organization ɗinmu da muke da su, duk ba mu damu da wani abin da ya shafi maganar security threat ba. Allah ya kaddara. Amma banki za a zo a attacking din banki, a kwashe mu mutane kuɗi ne, su ce Allah ya kaddara. A in Allah ya kaddara kenan ₦100,000 a cikin account ɗinka, sai ka buɗe ga miliyan 100. Allah ya kaddara ko? Ya ce, amma kuma sai ka buɗe kana 100,000, sai ya koma ₦100.
A dole ka je banki ko? Dole ka je banki. In an samu mutum 100 da aka sa musu naira miliyan 100 a cikin account ɗinsu, kuna ganin za a samu mutum 80 su je banki su ce ni na ƙarin kuɗi a ciki? Wani ma yana gani, saboda yana gani zai cire su, saboda haka zai ce a ci gaba da shan. To saboda haka nake ba da misali da banki. To banki, da yawa daga cikin bankuna suna ƙoƙari waɗansu duk bayan awa 2 za su yi backup. Lokacin da muke aiki a lokacin da nake yin aiki a DMS na Abuja Geographic Information System, AGIS, na yi aiki a AGIS, na yi heading department na IT na AGIS. To ina zaune a cikin office ɗin NDMS ne. Kusan kullum da safe za su shiga su je su yi backup. Backup ɗin nan kuma ana yin shi abubuwa, suna yin shi a cikin CD, suna yin shi a cikin hard disk. Su a nan wurin suna amfani da wani irin kaset ne kamar na rediyo ake sawa, sai a naɗa data ɗin ciki. Kullum sai an yi wannan backup ɗin in case an samu matsala, wani ya zo da ta amfani da network ya yi destroying ɗin information ɗin, sai a dawo da wannan plate ɗin nan, sai a sake mai da shi cikin system ɗin, sai a take ɗin measures. To shine abin da ake so ka aiki nan. In cyber security ne, misali kamar misali za ka je, misali kamar a ce an buɗe JAMB, za a yi registration na JAMB, ba ganin sai ka ji an ce ba a iya shiga site ɗin JAMB. Eh, wani sa'i zai yi wa traffic ɗin ne yawa. To ya za ku yi ƙoƙarin ku yi minimizing ɗin damages ɗin da downtime? Misali an yi attacking ɗin wannan ɗinku, site ɗinku, malam, kana da wani IP address ɗin da ka ajiye na musamman wanda zai iya, ko kuma mirror server da mutane kuma za su iya koma wurin, kana da shi? Misali idan wannan site ɗin ne nauyi, me yake da shi wanda za a koma cikin wannan site ɗin kuma ana yi? To yana da kyau ka iya responding. Wannan hanya ta security measures ɗin da ake da shi ta hanyar incident response plan ɗin nan, akwai measures ne da yake baka dama kai building structure na security within organization to act as a critical line of defense against cyber threat kake buƙata. A cikin security measures ɗin nan, cikin physical control ɗin da muke da shi, akwai abin da ake ce ma access control, na yadda za ka iya locking da abin da ake ce ma biometric da scanners. Wannan yana daga cikin major hanya ɗin da ka iya amfani da ita ka kiyaye site ɗin mutane. Me ake ce ma lock? Traditional mechanical or electrical lock restricts access to room or facility where sensitive system are housed. Ya zama kana da ilimi da za ka dinga locking din information. Locking din information, abin da ake nufi locking din, ba ka sa kwado wa kulle ba. A ya za a yi ka iya creating din wani abun da dole in mutum zai shiga ciki ya ɗauki wannan information din sai ya yi login. Kana wani information kawai ko da lokacin mutum yana son ya shiga, da ya shiga website ɗinka, ga bayani na a nan gurin. A ya zama akwai wata layer da za ka iya karawa wanda dole sai mutum ya amfani da ita ya shiga. Kuma a irin wannan shi yasa kake ganin duk mutumin da yake created din irin database, data driven website, za ga yana ajiye kufe sawu kai, yana ajiye sawun waye shiga wuri ya abu. In muka zo wurin zamu nuna muku yau za ga idan mun yi create din website, duk mutumin da ya login ya shiga ya ƙara wani abu ko ya gyara wani abu ko ya canza wani abu, za a gaya mana wane ne, ga da browser da ya shigo, ga da sunan kwamfutar da ya shigo, ga IP address ɗin da ya amfani da shi ya shigo, ƙarfe nawa ya shigo, ƙarfe nawa ya fita. To za ka babu yanda za a yi ka shiga cikin gurin dan kana ma jin haushin mu. Misali mun bata miki rai mero shi, ai wannan jikar na zan yi maganin shi, bari tsallaka, ai ina da ilimin yadda ake shiga ko, bari in shiga, bari in shiga, ai da mun na san username din da password din, bari in shiga. Kina sa username din, kana sa username ɗin nan da password ɗin nan, shikenan ka shiga. To duk information ɗinka an san da shi. Akwai scanner, akwai biometric scanner. Wannan hanya ce ta advanced technique da ake amfani da shi gurin fingerprint, Facial recognition, iris scan, offering a high level security. Shine misali ka kawo wani device, misali sai a ce akwai ɗakin da ake sa system ɗinka da sauransu, tunda za ga akwai wani irin da inda ake ce mai data room ko inda ake wanda sauransu, ya zama in mutum zai shiga ciki sai amfani da biometric. Za ka iya amfani da biometric. Bari in baku misali, wayoyinmu da muke amfani da su, za ga suna amfani da waɗannan hanyoyi guda uku nan. Za ka amfani da PIN ko password, za ka amfani da biometric ɗin nan, wannan biometric ɗin nan, ko za ka amfani da hannunka ne, ko za ka amfani da fuskar ka ne wurin shiga wannan. Duk wannan hanya ce da ta cyber security measures, hanyar da ake bi a tsara kai daga abin da ya shafi cyber security. Akwai surveillance systems. Daga ciki mutum zai sa CCTV camera, ka dinga monitoring record around the sensitive data area, unauthorized access to prevent evidence in case of security incidents. Misali, kar ya zama misali inda misali let's say a ce computer room ɗinka ne inda akwai komi, kuma ya zama babu kyamara a gurin. Ya zama kyamarar ka tana aiki ko da lokaci, security cameras ɗinka suna aiki a lokaci, saboda in case in mai ta buɗe office ɗin gurin, ta gan ajiye makullin, ko ta mamaye Ummi, sai ta ɗauke makullin gurin, sai ta buɗe. Daman an ce yau da dare kowa ya buɗe, zai ga aikin da aka yi za a ba kuwa. Kawai za ta kashe system ɗin. To gobe da safe mu kuma idan muka zo, tunda ba magana bace ta mu duba IP address, ba magana bace ta biometric, ko ba kuma ne magana ce ta ce mu duba CCTV cameras mu mu gani wane ne last ya shigo gurin nan. Ina fatan muna gane dalilin kafin nan. Motion sensor, mutum zai yi amfani da irin motion sensor detector ɗin nan, misali kamar a inda ake ajiye sensitive data, ya zama an sa irin abin da in wani ya zo wucewa zai iya, misali kamar yanzu mafi yawan CCTV cameras da ake da su suna da motion sensor. Bacci suke suwa security zai mara din suna bacci, amma suna ganin giftawan mutum za su tashi kuma za su ɗauke shi. Ban taɓa manta ba, akwai wani shashasha lokacin muna aiki a wurin Alhaji Musa Bello Mobeko, muna aiki da shi a lokacin. To duk ranar Monday ana siyan fetur, zai ba da gurin 30,000 a lokacin. Lokacin 30,000 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Za a je a siyo drum drum na diesel, a zo a sa a babban mashin ɗinmu. Gayan sai ya je sata. To mun sa CCTV camera a gurin. Wanda ya je ga CCTV camera a gurin, sai ya cire hular shi, sai ya rufe CCTV camera. Ya jira sai da samu gashi da an gan shi kuru-kuru, an kama shi a wurin. So da haka akwai motion da to sai monitoring center, centralizing hub where surveillance feed are continuous observed for real time threat detection. Misali ya zama akwai security, ka san su Turawa, bari ba ku misali, kamar yanzu misali duk wani information din da muke tura ma Google da muke saboda su ai gurin system ne haka da sauransu. Saboda haka akwai waɗansu mutane na musamman da aka ajiye su a gurin, suna ɗaki kawai suna kallon abubuwan da yake faruwa a ciki ne, wa yake shiga, wa yake fita da sauransu. Haka duka waɗannan hanyoyi ne na surveillance da ake so mutum ya amfani da shi.